Da kuma ɓangaren kaucewa Amurka wacce ita ke sarrafa wannan dala. Abin da wasu masana suke gani, hakan zai sa Amurka ta sake ɗaukan matakan kare kanta da kuma za ta iya ƙara matsa lamba a fannin ɓangaren diflomasiyya da ɓangaren tattalin arziki ga ƙasashen da ke goyon bayan irin wannan tsari, yayin da suke ganin za a kishiyance su da ɓangaren wasu kuɗi. Za ta ƙara amfani da FATF, wato Financial Action Task Force, da sauran cibiyoyi domin taƙaita amfani da kuɗaɗen waɗanda suke ƙoƙari na ci gaba da kawo takaddama da kuma kawo sauyi wa dalar Amurka. Hakan kuma za ta ƙara ƙarfafa alaƙarta da ƙasashen Turai ta ɓangaren Asiya da ke dogaro da dalar Amurka domin su ci gaba da amfani da dalar Amurka, domin hakan shine zai sa Amurkan ta ci gaba da samun kuɗaɗen shiga. Haka kuma za ta iya ƙara ƙarfafa tsananta da kuma matsa lamba ga ɓangaren Iran, Rasha da kuma duk sauran ƙasashen da suke ƙoƙarin bin sawu. Amurka dai za ta ga wannan lamari a matsayin barazana kai tsaye a tsarin mulki da tattalin arzikinta da kuma ikonta da take da shi a duniya. Wannan kuma yana nuna cewa yaƙin tattalin arziki tsakanin ƙasashen yamma da ɓangaren gabas ke ɗaukan wani sabon salo a halin da ake ciki. Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan matakai da Rasha da Iran suka fara ɗauka? Shin za a samu wasu ƙasashe su ma da za su biyo sawu, ko kuma za su biya wa Amurka ne su gaba da amfani da dalarta yayin da in suka so za su samu musu takunkumi a kai? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da share, like da comment. Wani rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.